Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Na farko dai sunana Idris Laminu, wanda aka fi sani da Idris Airtel. Ina fatan kowa wani lafiya kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da maraicen Lahadi, 8 ga watan 8 shekara ta 2021, 29 ga watan 12 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1442. Yau ma na ɗauke da wata sanarwa ne kamar yadda na saba daga Group Incin Afirka. Lamba ta ita ce 89 13 18 16, 89 13 18 16. Yau sanarwar da nake ɗauke da ita ita ce abin da ya shafi ɓangaren tsadar abinci a ƙasar mu ta Nijar, wanda al'umma suke fama da shi, kuma ya kamata a ce shugaban ƙasa ya kula da wannan ɓangaren, kuma da 'yan majalisu da kwansanye-kwansanye wanda wannan nauyin ya rataya a kansu, domin su kwansanye akwai nauyin da ya rataya a kansu, 'yan majalisu akwai nauyin da ya rataya a kansu. Yanzu kamar ɓangaren 'yan majalisu, su ne wakilan al'umma, wakilan talakawa kenan. Su ne ke zuwa su gabatar ma da shugaban ƙasa matsalolin da al'umma suke fama da su, shi kuma shugaban ƙasa ya san matakin da zai ɗauka. To na san mafi akasari akwai wurare da dama wanda 'yan majalisu ba su ja kulawa in sun je majalisa. Yanzu kamar ɓangaren da zan iya bayani akan shi a yanzu insha Allah. Yanzu in ka ɗauka cikin Nijar muna da region guda takwas, akwai ƙauyuka da dama. Yanzu in ka ɗauka kamar Niamey, a ɓangaren abinci wanda dai na sani, yau garin rogo abin da yake wanda ake cema garin kwaki na 320, wake fari abin da ake saida shi 340, wake wannan ja abin da ake saida shi jikka 2. In ka zo jihar Tawa, abin da ake saida kwanan gero 170, dawa jikka guda. In ka zo jihar Maraɗi, abin da ake saida shi haka zalika nan ma gero 170, 160, kwanan masara jikka ba 20. In ka zo Zandar, abin haka yake ƙauye da birni, dan ƙauye akwai inda hatsi yake kai ma 160, 170 har jikka ba 20 kwano guda. In ka zo Agadas, abin haka yake ƙauye da birni. In ka zo Tillabéri, haka abin yake ƙauye da birni. In ka zo Doso, haka abin yake ƙauye da birni. Ina ga na zana jihohin ko da ƙauyukan, ƙauyukan dai ba su zano, amma dai jihohin da na zana sun da dai jimilla ne da ƙauyukan da birni, duk da ba a bar kowa ba, na san kowa na fama da wannan matsalolin. Abin da nake kira a mahukuntanmu na ƙasa Nijar wanda ya nauyi al'umma ya rata a kansu, dan Allah dan Annabi, idan yan majalisu kun je zaman majalisu, ya kamata dan Allah da Annabi ku dinga sanar da nauyin da ya rata a kanku na al'umma, saboda akwai abubuwa da dama wanda ba ku taɓo ɓangaren su, kamar wani ɓangaren da na ayyana yanzu. Gaskiya ƙasarmu ana cewa ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, amma gaskiya akwai saura sosai da sosai. Amma alhamdulillah, sai mu Allah subhanahu wata'ala godiya. Amma muna kira ga shugabanni wanda wannan yaunin ya rata a kansu, dan Allah da Annabi wannan matsaloli a diba su. Yau in ka diba ko gani ɓangaren matasa, cikin kaso 100 kaso 80 na ƙasashen waje. Kuma wallahi sun matalla wannan matasa da suke ƙasashen waje ba komai ba ne suke fama, abin da za su ci ne gidajensu ne suke fama da su. Ba gudu su sayi wani maraki ko wata amalanke ba ko kuma su yi wani shago ba. Wannan tiya ita ce ake fama da ita. Ya kamata mahukuntan Nijar, dan Allah da Annabi, akan in kaka ta yanda kuke ƙoƙari ku sai abinci wajen talaka da ragi dan ku aje, kuma in kaka ta yi ko kuma in lokacin buƙata ya ku huddo shi domin ku sayar ma da talakawa da sauƙi. Ya kamata ku ci gaba da irin wannan ƙoƙarin. Amma akwai wasu matsaloli da ake samu, kamar yanzu gwamnati in ta tanada abinci sosai da sosai wanda in lokacin da talaka suke buƙata ta saida musu da sauƙi, to idan an ba mahukuntan wanda ya kamata su raba wannan talakawa, sai suke wata yar dubara wadda ba lalle ba ne a ce gwamnati ya san da ita. Yanzu misali in an ci yau gari an kawo tan da ya kai guda 10 ko 5 wanda za a saida ma talakawa da ragi, sai ka ga wani ɗan kacari masu saye su saida ɗin nan sun raɓo wajen mai gari ko kuma wani wanda mahukuncin nan ya rataya akan shi wanda zai raba wannan abinci, sai su sayi buhu kamar 20 ko 30 ko 100 ko 50, san su wani ƙari, su koma su je su ɓoye shi gehe. Idan sun ɓoye shi kwana biyu, dandanan hatsi ya ƙare, ka gani, kuma su zo su kara saida ma talaka jikka ba 20 ko jikka jikka ko fiye ga haka nan. Kenan ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki akan wannan abun. Dan Allah da Annabi shugabanni, ku ji tausayin al'umma, ku diba wannan matsalolin. Yanzu ka diba ganin da shekara 10 sha wani abu ba a taɓa samun hatsi a ƙasar mu ta Nijar ba dala 60 ko dala 70. Ni dai a sanin da ne daga 170, 180, jikka guda haka ne ake sai shi. Yanzu ka diba gani yanzu mai gida Da yake da mace biyu, yake da iyalin da suka kai guda 10 ko 15, a taƙaice gidan shi zai ci kamar tiya da ta kai huɗu ko tiya biyar a wuni, ko a bashi ma tiya huɗu. Yanzu jikka huɗu huɗu, ko kasuwa kake a kullum kana huɗu jikka 4, in kai ne sai aka kwana 10 jikka 40. Ko kasuwa kake da kwana 10 jikka 40 take wuta. Gaskiya abin akwai abin tausaya daga ciki. Barantana mafi akasari wasu ba kasuwa ba ne suke nema ne suke. To shi yasa kuke gani wani matasa an sun tahi wai sai ku ga suna ɗimi suna cewa wani ya tahi ya yi shekara 4 ko shekara 5 na daɗewa ko shekara 10 baya. Tunda in ya zo ya zamana yana kallon iyalin shi, ba abin da zai ci, ba abin da za a ci shi su ba abin da za su ci, to wataƙila ɗaya ya bar ɗaya. In shi bai taimaka ko su sun bar gidan. Tabbas wannan abin haka yake. Amma idan abin da sauƙi yanzu in za ka je kai dan watan ka biyar ka samu kuɗin ka jikka 200 ko jikka 300, ka zo ka samu hatsi dala 70 70 ko dala 60 60, ka sai tiyar da ta kai ko kuma buhun da ya kai 10, kaga an jima ana ci kuma ana lallaba kuma kai ma ka dan huta. Amma ka je kana nema wata kana samun jikka 50 ko jikka 60, dan Allah da Annabi a wuni ana cin tiya da ta kai huɗu kimanin jikka 4 ko kuma tiya biyar jikka 5. To da Allah da Annabi a kwana 10 ana cinye jikka 50 ko jikka 40, ina lahiya? Kaga abin akwai tsada sosai da sosai, akwai tsadar rayuwa. To wannan kukan shine muke kaiwa ga shugabanninmu, dan Allah da Annabi da su tausaya. Ni na tabbata idan wannan ɓangaren aka dibe shi aka sassata ma al'umma, insha Allah zai taimaka ma 'yan ƙasar mu na Nijar da matasa da suke yawo domin su dan rage wannan yawo insha Allah. Saboda wallahi sun matalla mafi akasari mu duk matasan mu ke go suna wannan yawon ba wurin su ba ne wani mashin ko wani inji ko wata mota ko wani abu. Wannan shine matsalar mu kullum, wannan gidan shine muke ta fama mu iya da shi. Kenan ya kamata shugabanni, dan Allah da Annabi ku diba wannan abun, ku da nauyin al'umma ya rataya akan ku. Wannan na tabbata wannan bayani da na yi akan wannan matsaloli, wannan jihohi da na zana da ƙauye da birni, na tabbata na matsalolin suna damun al'umma, musamman ma cikin halin da ake ciki na wannan na damuna na yanzu. In ka diba ka gani yanzu kamar masu taya siyo aikin noma a ɗauke su 300 ko jikka 2, yanzu kana da yaron da ya kai huɗu, in uku suka ta yi kuɗin abincin rana guda ne zaka samu ba man kuma ɗan lokaci ne gare ta. Kenan kaga idan haka ne za a miƙe, a gaskiya da wuya a kai labari. Ya kamata shugabanni ku diba wani al'amarin. Kuma ina fatan Allah subhanahu wataala ya sa duk inda ne kuskure cikin wannan maganganun na, dan Allah ƴan uwa sai ku yi mana uzuri kuma ku yi mana afuwa. Ni dai sako ne nake ɗauke da shi akan matasan mu da muke ta ƙoƙari suna faɗa matsalolin da suke. Ba wai mu ne za mu musu maganin ba, duka Allah ne ke da maganin komi da komi insha Allah. Kuma su shugabanni suka ji wannan abu, su da nauyi ta akan su, watakila sun shi mu sanin hanyoyin da za su yi su gyara wannan matsaloli insha Allah. Kamar yadda kuka sani da a kowane lokaci na faɗa muku, suna na Idris Laminu wanda aka fi sani da Idris Airtel insha Allah. Lamba ta ita ce 89 13 18 16 insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya ji wannan kuka na talakawa, wannan matsaloli da yake damun al'ummar mu na ƙasar Nijar, da a tausaya da 'yan majalisu da ma duk wani masu hannu da shuni wanda za su iya kawo taimako akan wannan tsada ta abinci. Don Allah a tausaya ma al'umma domin al'umma su samu su dinga cin moriya arzikin su kuma su dan samu su dinga samun rayuwa mai kyau. Tunda duk ɓangaren abubuwan haka suke, har shinkafa ma kusan wannan tsada haka ne take. Duk wani abubuwa da na zana muku, duka abubuwan haka yake. Kenan ya kamata da Allah da Annabi a duba wannan al'amari a gyara shi domin a samu mu samu dinga ci gaba insha Allah. Saboda wannan matsalolin da na sana, na tabbata da kowa su ne yake fama da su. Na fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan sako ya kai ga mahukuntan mu na Niger domin a samu a duba wannan matsaloli insha Allah. Kenan kan cika ku da surutu yan uwa, inda na yi error na kuskure kenan sai a yi mana afuwa kuma a gyara mun insha Allah. Akwai sako na gama shi ma insha Allah mun zakulo su matsalolin, za mu hutu mu ɗan bayani kamar haka domin mu tura ma duniya ta gani, ko kuma mu unce mahukuntan mu wanda nauyin mu ya rata a kansu da su duba insha Allah. Muna fatan kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo mu kwanci hankali a ƙasashen mu na musulmi duk inda suke insha Allah. Wannan azzalumai yan ta'adda suke ta fama suna ta kashe al'umma babu dare babu rana, Ubangiji Allah ya kawo mu ƙarshen su. In masu shiruwa ne, Ubangiji Allah ya shirye su, kuma in ba masu shiruwa ba ne, Allah subhanahu wataala ya fi mu sanin yadda za da su. Allah kai ka san da za kai da su, Allah ka yi maganin su. Allah ka mu kwanci hankali a duk inda ƙasashen mu suke. Ina fata Allah subhanahu wataala ya kawo mu kwanci hankali a ƙasar mu Niger, Najeriya da duk ƙasashen musulmi duk inda suke insha Allah. A nan zan bar ku yan uwa, sai in ce muku na bar ku lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.